Zan sake zaɓar gwamnatin da aka zagi annabin mu ta yi shiru ba. Ba zan bari a sake zaɓar gwamnatin da aka zagi addinin mu ta yi shiru ba. Kuma ina nadama, baƙan nadama da zaɓen shugabannin da suka kasa kare mutuncin annabi na. Ina baƙan nadama da shugabannin da suka kasa kare mutuncin addini na. Ina baƙan nadama da aka wayi gari a mulkin musulmi sama musulmi ƙasa aka zagi annabi, aka ƙara, aka ƙara, aka ce za a ci gaba, kuma ba su ɗauki mataki ba. Wannan shine baƙan nadamar da nake yi.
Sirrin taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Da gwamnonin Najeriya, mu yafe musu akan wani zalunci da suka mana, ba za mu iya yafe muku akan zalunci da kuma mana ba na an zagi annabi kun yi shiru. An zagi annabi, gwamnonin Najeriya kun yi shiru. An zagi annabi, ministocin Najeriya kun yi shiru. An zagi annabi, sanatocin Najeriya kun yi shiru. An zagi annabi, duk masu faɗa a ji a kowane mataki na gwamnati a Najeriya kun yi shiru. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu yafe muku ba. Muna muku Allah ya isa akan wannan bakin ciki da kuka tusa mana, kuma muna Allah wadare da bakar nadama da muka zaɓe ku a matsayin shugabannin da ba za ku kare mana addinin mu ba. Muna Allah wadare da ku, muna kaico da bakar nadama da muka zaɓe ku alhalin ba za ku iya kiyaye mana mutuncin annabin mu ba sallallahu alaihi wasallam. Shugaban ƙasa, yau kusan sati guda ana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka ba da umarni a hana zagin manzon Allah ba. Gwamnoni, ba ku yi emergency meeting ba, tsawon sati guda ana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ministoci, yan majalisar tarayya, yan majalisar dattawa, sha'anin gaban ku kuke kawai. Billahi lazi, musiba da bala'i a Najeriya kaɗan aka fara gani, matuƙar ba a ɗauki matakin daƙile wannan babbar fitinar ba. Jama'a, ana issue na 'yan kidnappers ko ana issue na 'yan Boko Haram. Billahi lazi, mu musibar zagin annabi tafi musibar Boko Haram, tafi musibar kidnapping. Wallahi da a zagi manzon Allah wanda aka ci dukkan mu musulman Najeriya ya zama ba mu ji wannan mummunan jin ba, ba mu ga wannan mummunan ganin ba. Zagin annabi da aka yi mu ya fi wannan ta'addancin da ake mana ta'addanci. La ilaha illa huwa, muna faɗa da babban murya, ba mu ba sake zaɓe, ba mu ba sake zaɓe, ba mu ba sake kira a zaɓi kowa, tunda zaɓen ku bai amfanar da mu komai ba. Ko a mulkin su Jonathan da ba musulmai ba, ba a yi irin wannan ta'addancin sun mana shiru ba. Ko jajanta ba ku fito kuma musulman Najeriya ba. An ce bomb ya fa ya sojoji sun kashe wasu fararen hula a Maiduguri da Yobe. Shugaban ƙasa da gwamnoni sun fito sun yi jaje. Billahi lazi, ba ma goyon bayan kisan, muna jin bakin cikin kisan da aka yi, amma bakin cikin da muke na zagin manzo Allah ya fi bakin cikin wannan kisan. Ku ɗauki mataki akan kada a zagi annabi ya fi ku ɗauki mataki akan kar a kashe mu, saboda in za a zagi annabi muna raye, to mu rayu ta ba da amfani. Wanda ku bari a kashe mu, a kashe mu, a daina zagin manzon Allah, saboda ran mu fansa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Billahi lazi, muna faɗa da babban murya, tun daga kan kamsula na mazaɓata zuwa ciyaman na ƙaramar hukuma zuwa ɗan majalisa da ɗan majalisar tarayya da gwamnan jiha ta da shugaban ƙasa ta, ina yi muku Allah ya isa matuƙar ba ku fito kun ɗauki mataki na magance zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin baƙin ciki, ba a tashi cin mutuncin mu a Najeriya a zagi annabin mu da Qur'anin mu ba sai lokacin da musulmi da musulmi suke mulki. Ba a taɓa mana irin wannan rashin mutuncin ba a Najeriya sai lokacin da aka wayi gari sama musulmi, ƙasa musulmi, shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi, aka wayi gari ana cin mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zagin yayi, ya sake, ya ce zai sake, ya ce ba zai daina ba. To, assalamu alaikum. Ni ban yi alkawari zan kashe wannan mai zagin annabi ba, ban yi alkawari ba, ban yi alkawari zan tura a kashe shi ba, saboda na san mece ce doka ta addinin musulunci, na san doka ta constitution. Ni ba na kira a tayar da hatsaniya a yaƙi.
Ni abin da nake cewa, ba mutane individual ku ɗauki doka a hannunku ba. Ni abin da nake cewa, gwamnati ta ɗauki doka a hannunta. A Musulunci daman shugabanni ne suke da ikon sauke haddi na kisa akan duk wanda ya laifi, ba individual ba. Ni ba zan yi magana na irin yadda waɗansu suke yi ba. Ni ba zan ce a fito a tashin hankali ba. Ni ba zan ce a fito a yaƙi ba. Ni ba zan ce zan kama shi in kashe ba. Ni ba zan ce zan tura a kashe shi ba. Amma ina cewa ba zan sake zaɓar gwamnatin da aka zagi annabin mu ta shiru ba. Ba zan bari a sake zaɓar gwamnatin da aka zagi addinin mu ta shiru ba. Kuma ina nadama, baƙan nadama da zaɓen shugabannin da suka kasa kare mutuncin annabi na. Ina baƙan nadama da shugabannin da suka kasa kare mutuncin addini na. Ina baƙan nadama da aka wayi gari a mulkin musulmi sama musulmi ƙasa aka zagi annabi, aka ƙara, aka ƙara, aka ce za a ci gaba, kuma ba su ɗauki mataki ba. Wannan shine baƙan nadamar da nake yi. Wannan shine baƙan nadamar da nake yi. Haka mu ba 'yan tada zaune tsaye bane. Mu ba mu ce za mu tara kowa mu kashe shi ba. Mu ba mu yi alƙawarin a je a kama wani a kashe shi ba. Amma muna cewa gwamnati ta ɗauki matakin hanawa, kuma alama ta nuna gwamnati ba za ta ɗauki don hanawa ba. Dai a can saman su harkar sha'anin mulkin su kawai suke yi. Mai girma shugaban ƙasa, na rena girman ka a matsayinka na shugaban ƙasa. Na rena ka a matsayinka na musulmi da aka zagi annabinka a ƙarƙashin mulkinka. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, fitintunu a Najeriya sai dai Allah ya tsare mu. Amma an buɗo ƙofar su kai da zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake fadda duniya fa. Ba ku gane bane, ba ku san girman abin bane. Wannan a ce duka mutanen duniya ne aka wayi gari sun mutu. Wallahi ba mu da kaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi rayuwar mu ba ta da amfani in za a zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin muna raye, ba ta da amfani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai da naji dama ba na raye ne wannan abin ya faru, domin wallahi tallahi rayuwata ba ta da amfani a cikin al'ummar da suke zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An cuce mu, an cuce mu. Shugaban ƙasa, ka cuce mu. Mataimakin shugaban ƙasa, kai ma ka cuce mu. Gwamnoni, kun cuce mu. Ɗan majalisar tarayya, kun cuce mu. Ministoci, kun cuce mu. An zagi annabin mu, kun yi shiru, ba ku ɗauki mataki ba. Kuma ina mai rantsewa da Allah, akwai lokacin Buhari, wani yaro yana jami'a, a hostel ɗinsa ya ɗauki waya ya yi chatting, ya zagi matar shugaban ƙasa. Billahi allazi la ilaha illa hu, sai da ya zo hannu. An san za a tracing, a tracking ɗin shi ya zo hannu, amma ba a san za a tracing, a tracking ɗin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwanan nan Abubakar Salu coci yayi kaca kaca da su, tafsirin mahi da aka dakatar da shi saboda ya taɓa su. Yanzu jama'a, mutuncin wancan ministan da Abubakar Salihu ya taɓa ya fi mutuncin manzan Allah kenan? Mutuncin wancan gwamnan da Malam Abubakar Salihu ya taɓa ya fi mutuncin manzan Allah kenan? Manzan Allah da ba mu da kamarsa, mafi alkhairi a cikin halittun Allah, wanda Allah ke cewa wa in tuti'uhu tahtadu, wanda Allah ke cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Inna lillahi wa inna. Allah ya isa tsakaninmu da ku shugabanni. Ba za mu daina muku Allah ya isa ba. Wallahi in kuka ga mun daina muku Allah ya isa, billahi allazi la ilaha illa huwa, mataki kuka ɗauka. Kuma mu a APC kaɗai bane, dukkan an daina zaɓen ma kwata kwata. To me ya amfanin shi? An tafiyar ɗaya ce ai, duk tafiyar ɗaya ce, duk tafiyar ɗaya ce, duk tafiyar ɗaya ce. To zaɓen an daina, ba za a yi ba, kuma ba za a sa a zaɓa ba. Kuma Allah ya karya mana ku, tunda mu ba mu da amfani a wurin ku. Billahi lazi, da ku ɗauko taliya, shinkafa da mota da gida da kuɗi ku ba mu, gwanda ku kare mana mutuncin annabin mu. Da ku fito ku kare rayukan mu da kuka kasa karewa, wanda ku bar mu a kace a ci gaba da kashe mamma, ku kare mana mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ina mai rantse muku da Allah, wannan saƙo ne kuma na san sai ya je. Ya Allah, saƙon nan ka kai shi kunnan duk wanda ya kamata ya ji shi. Mu kuma Allah ya shaida mun barranta da irin waɗannan shugabannin. Mafitar ku ɗaya, mafitar ku ɗaya, yau mu ji kun ɗauki mataki. To wallahi kun biya mu. Mu duk wanda zai kare mutuncin addinin mu, ya kare mutuncin annabin mu, mu wallahi shine namu. Wallahi mu shine namu. Bara ku ji abin mamaki. Wannan ɗan iskan faston, kun ga yana daga cikin illar da'awa ta Shi'a da da'awa ta ƴan ƙalaƙatu da da'awa ta ƴan bid'an da ba sa kira zuwa ga gaskiya. Wallahi ya ɗauko Ƙur'ani, ya ce duk abin da yake faɗa na zagin annabi a Ƙur'ani ya gan shi, ya ce a Ƙur'ani na gan shi ba. Kuma mun san ƙarya yake. Yana amfani da wasu maganganu ne na jahilai daga cikin waɗansu masu gurɓatattun aƙida. Ya dinga cewa a cikin hadisi na Muslim da Bukhari ga guri kaza an zagi.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.